Da yawancin waɗanda ke rubuce-rubuce a wannan zamanin sun manta da tafsirin Ibn Jarir Tabari. Wannan ina magana kusan sai waɗanda Allah ya tsare, amma da wahala ka ji wani marubuci ya ba da muhimmancin ɗauko magana daga tafsirin Ibn Jarir Tabari. A duk duniya Ahlus Sunna ba su da tafsirin da ya kusanci tafsirin Ibn Jarir Tabari a duk duniya. Da a ce Ahlus Sunna sun san gatan da Ibn Jarir Tabari ya yi musu ta hanyar bincikar me yasa ya rubuta littafin, da Ahlus Sunna ba su yi watsi da wannan littafin nashi ba, ko da bahthan, ko da a wajen bincike. Domin kukan da muke ji daga bakin mutane galibi shine me littafin ya yi tsawo, mai littafin ya tsawaita. Ɗauko na farko, mai littafin ya tsawaita. Sakamakon wannan tsawaitawar da mai littafin ya yi, sai ta zama su ko mutane yanzu sun zama yan oya-oya, so suke ai marmaza a karanta ca shikenan a wuce kawai, sai a yi kabbara a yi ta hayaniya, saboda sauran lokacinsu na ruɗu ne. Amma ina son duk wani ɗalibi da ke wannan wurin da duk wani ɗalibi da wannan karatun zai kai gare shi, ya ɗauki lokacin shi wata ɗaya ko wata 2 ya je karanta muƙaddimar tafsirin Ibn Jarir Tabari. Zan so ya karanta muƙaddimar tare da tahqiqin da Malam Abdulmuhsin Turki ya yi. Idan ba ku samu ba, zan kawo muku ita ranar da za mu zo inda malamin zai magana akan madogarar shi tafsirin Ibn Jarir da tafsirin Ibn Kathir. Za a zo da shi ta haƙiƙin shi wannan malamin ya yi shi a cikin mujalladi 26 ne zuwa 28. Zan ɗauko muku shi insha Allah. Wannan shine ainihin tsohon bugun daga cikin ainihin wato bugun da Darul Fikr suka yi, Jami'ul Bayani an Ta'wili Ayil Qur'an, al-Imam Ibn Jarir Tabari. Wannan malamin tsaran su Imam Bukhari ne fa. Malaman su Bukhari su ne malaman shi. Malamin hadisi ne shi ma, bai gaza Imam Bukhari karatun hadisi ba. Ya yi littafi Tahzibul Athar. Tahzibul Athar ɗin nan, in ka karanta shi a nan ne zaka gane ma wane ne Ibn Jarir Tabari a wajen hadisi da fiqhu. Shi Ibn Jarir ɗin nan ƙwararren malami ne a cikin me? A cikin aƙida. Ya rubuta littafi Sarihus Sunna. Sarihus Sunna takaitaccen littafi ne wanda ya bayyana aƙidar salaf. Sannan ya zo yi wannan littafin. To waɗannan mutanen wasu kaukaba ne, wasu taro ne da suka sha alwashin su karatunsu sun yi ne don su yi manzon Allah hidima. To don haka in suka zo ɓangaren tafsiri, abin da suke ƙoƙarin ganowa, aya kaza yanzu ana maganar ma'anarta ne da Larabci. Zai ce ai ba makasudi kenan ba. Makasudi shine yaya Annabi ya fassara ta, yaya sahabbai suka fassara. Don haka sai ce maka ga yadda aka fassara ta. Sai ce daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan fassara, sai fara kwararo maka hadisai, sai fara kwararo maka. Idan fassara daga Annabi ne, sai ce maka hujja akan wannan fassara ita ce kaza. Sai ce wasu kuma sun fassara da kaza, su kuma nasu dalilin shine kaza. To ba wannan ne zai baka sha'awa a tafsirin ba, shine mai at-tahqiq wa tarjih. Zai tsaya ya maka tahqiq, ya tantance maka mecece gaskiya cikin maganganu, me kuma yasa za a karkata akan magana kaza. Kuma zai kalli nahiya hadisiya, nahiya fiqhiyya, nahiya isnadiyya, nahiya lugawiyya. To yanzu da zaka kewaye ɗaliban ilimi, galibi sai ku ga waɗannan littafan ba su da kima a wurinsu, ba su ma san su ba. Madalla da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo tafsirin Ibnu Kathirin ya samu karɓuwa a cikin al'ummar mu. Amma na son ku gane tafsirin Ibnu Kathir shi kanshi masdarin shi mafi girma shine daga nan, nan yake ɗibowa. Me yasa kai ɗalibin ilimi ba za ka koma almamba al'awwal, ka koma maɓuɓɓugar farko, kai ma ka ɗibo ba? Musamman Ibnu Kathirin bai yi wani abu a cikin tafsirin shi wanda za a ce ya fi na Ibnu Jarir ba, sai dai abu ɗaya, shine ya sauƙaƙe wa 'yan baya ragage, kamar yadda da kan shi faɗi, kamar yadda sauran malamai suka faɗi. Yayin da na ga himmar 'yan zamani ta ragu, ba sa iya karanta mutawwalat. To.
To shine sai na yi ƙoƙarin in tato musu waɗannan abubuwan, in tara musu a nan. To me yasa himma su ta ragu? Su manta cewa ilimin addini ibada ce. Sannan ina so ku natsu da kyau jama'a, kowa ya tsaya yi wa kanshi karatun ta natsu. Ilimin malaman salaf shi ake kira al'ilmun nafi, ilimi mai amfani. Akan haka Ibnu Hajar ya rubuta wannan littafi, Fadlu Ilmi Salafi ala Ilmi Khalaf, fifikon da ilimin magabata yake da shi a bisa ilimin 'yan baya. Matsala ta farko da ilimin 'yan baya ya samu kanshi shine wannan gaggawar. Ilimi ba a yi mishi gaggawa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la yakun hammu ahadikum akhirar sura, kada ɗaya daga cikin ku ya zama himmar shi shine ƙarshen sura. An fara koya maka Suratul Fajri, an biya maka ayoyi 5, sai ka fara duba ɗaya bangon kana cewa wai yanzu kusan saura aya 26 kenan, kai akwai aiki fa, wai wai. To Allah dai ya taimake mu. La yakun hammu ahadikum akhir sura, kai ya zama himmar ɗaya daga cikin ku shine ya sauke sura ya kai ƙarshe. Kar ɗaya daga cikin ku ya kai yana cewa yanzu saura izu nawa zan sauka. A'a, wannan duk gaggawa ce da ta zo wa 'yan baya. Na farko suna tsayawa su bi karatu ne ɗaya bayan ɗaya. Wannan tafsirin na Ibnu Jarir na Tabari, jama'a, kamar yadda nake cewa ina fatan duk wanda ke saurare na ɗin nan ya je a hankali ya samu muƙaddimar wannan tafsiri ya karance ta, zai ga alkhairai masu ɗimbin yawa. Jama'a, tsarki ya tabbata ga Allah. Kun san abin da nake cewa na ɗauki tafsirin na karanta? Ina cewa da Ibnu Jarir bai rubuta mana wannan tafsirin ba, da ba mu sha tafsiri ba. Ɗaya kenan. Da wannan tafsirin ya ɓata bai kawo gare mu ba, da mun kaɗe mu Ahlus Sunna. Don duk duniya Ahlus Sunna ba su da taska mai girma mai nagartattun isnadai daga Annabi da sahabbai waɗanda aka fassara aka fayyace Ƙur'ani aƙidatan, fiqhan, tarihan, lughatan, komai kamar wannan. Ahli Sunna ba su da wannan. Kwanaki wasu sun kwaso rikici suka to wurina a ƙarƙashin ayar zakka da take raba zakka, wa fi sabilillah. Wani ya ce musu fi sabilillah ana iya gina masallaci. Na ce a in aka gina masallaci da fi sabilillah an yi zalunci. Masallaci a sunna musulmi ne suke ɗiba daga kuɗinsu su gina. Kuɗin zakka Allah ya faɗi waɗanda za a ba. So in ka ɗauko fi sabilillahi ka ce za ka sa zakka, to sai ya zama fi sabilillahi ta yi faɗi. Wani ma in ya zo wata ran ba masallacin zai ce ba, sai ya ce a yi gada, ita ma gada fi sabilillahi ce. A yi kwalta, a yi asibiti, shi ma fi sabilillahi. Wannan kuskure ne. Muna zaune sai na jawo tafsirin Ibn Kathir, sai na ce duk duniya kun ga wannan, eh, ku je ku faɗa kowa duk duniya Ahli Sunna ba su da tafsiri kamar wannan ko kusa da wannan ba su da shi. Ibn Jarir na Tabari. Don ko tafsirin Abdurrahman bai kai wannan ba, bai ma kusance shi ba. Domin Abdurrahman mutaakhiri ne ma. Abdurrahman ibn Abi Hatim Razi, ga tafsirin shi nan, ɗauko shi, gashi nan, gashi nan, ɗauko. Ko wannan bai kusance shi ba, mutaakhiri ne akan shi jiddan jiddan. Ina fata an gane. Don haka hatta isnadojin da ke cikin shi, isnadin zaka ga akwai tarawa ta mutaakhiri ne a ciki, tare da cewa malamin salafi ne, amma zo daga bayan shi. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kan shi so da dama yana koma yana ɗibawa daga Ibnu Jarir na Tabari. Na haka Ahli Sunna ku sai tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, ku karanta tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, akwai alkhairai masu yawa. Da na buɗe na karanto musu ayar, na ce wannan ita ce ayar ta Suratul Tauba? Suka ce eh. Na ce to mu karanta gaba ɗaya. Muna karanta, muna karanta, Ibnu Jaririn ya ce to fassarar da aka yi wa fi sabilillah ita ce jihadi, yaƙi wanda za a je a taimaki addinin Allah kawai. Da ya gama kawa kaf sai ce kuma ba a samu wata fassara daga magabata sabanin wannan ba, kenan. Sai na ce to kun jin da muka tsaya. To yanzu duk wani wanda zai zo ya ce to yanzu a ce masallaci ba fi sabilillah ba ne, sai a ce a'a, in dai kana nufin masallaci ya shiga cikin fi sabilillah a wannan ayar, to ba shine ma'anar shi. Shikenan.
Dan in ka ce masallaci ba sai ɗibi rigar shi ya ce to shikenan, ka ce ma masallaci coci ne. To ba a ce masallaci ba fi sabilillahi ba ne, amma dai kana nufin a ɗibi kuɗin zakka ne. Sai na ce in kuka ɗibi kuɗin zakka kuma kun yi wayo. Hila ce. A ɗibi kuɗin zakka a gina masallaci hila ce. Kun san hila ita ce Allah ya shar'anta kaza, sai ka samu wata dabara da za ka yi don ka kauce wannan. Sai na ce yanzu masu kuɗin garinku idan kowannensu ya fitar da 20,000, ku ji fa, za a gina masallacin ko ba za a gina ba? Ya ce wallahi za a gina biyun shi ma. Sai na ce ka je ka ce musu na ce kowa ya fito da 20,000 cikin masu kuɗin garinku kawai, talakawa su zauna, an zo sa ya aikin gayya sun ga dama. Ya ce ai in kowane mai kuɗi zai ba da 20,000 to za a gina. Ƙauye ne ma fa, ba wai gari ne kaka ɗauka masallaci tangame mai na miliyoyi. A'a, kun san kuɗin da suke buƙata gaba ɗaya? 270,000. 270,000 ne. Za a yi renovating ne kawai, za a yi mishi plaster, za a sai ƙofofi a sa, gaba ɗaya 270,000. Suka ce 270,000 ɗin nan za ta kai musu har komai da suke buƙata. Amma kuma rikici ya ɓarke, ana so za a ɗibi kuɗin zakka. Kuɗin zakkar kuma a hana waɗanda Allah ya ce kenan. To kaga an yi hila. Daga aljihunku aka ce ku ware wasu kuɗi ba na zakka ba. Na zakka kan ba naka ba ne, don ka ƙi bayarwa za a iya kashe ka, a ƙona gidanka, a ƙona shagonka, aje sai an kwata. Ashe ba naka ba ne. So ashe yanzu ka ɗibi kuɗin zakka ka gina masallaci, to me kai? To kawai abin da nake so nuna muku muhimmancin da jan hankalinku game da tafsirin Ibnu Jarir Tabari, amma wannan so mun taɓi ne. Idan muka zo inda malamin zai magana akan cewa manyan tafsiran da ya mai da su hujja su ne Ibnu Jaririn da Ibnu Kathirin, a nan zan yi muku gamsasshen bayani fiye da haka insha Allah ta'ala dangane da wane ne Ibnu Jarir, menene muhimmancin tafsirin shi, wa ma masisu hajati ahli sunna ila hadha tafsir. Ni na san ahli sunna suna buƙatar tafsirin, amma da yake an aje shi ba a karanta shi, ba a karanta, so ba a ma san me ke ciki ba, balle a san ana da buƙatar abin ko ba a da buƙata. Shi fa ya sha bamban daga duk wani mai tafsiri na duniya. Duk wani mai tafsiri na duniya ko zai je ne ɗauko maka wani ya ce shi yana karɓowa ne, kamar yadda Bukhari ya sha bamban da su Nawawi da su Ibnu Hajar, waɗanda su za su ce maka rawahul Bukhari ko a'a. Shi Ibnu Jarir ne rawahu Ibnu Jarir, shi ba rawahu wani ba ne. A'a, shi yanzu kamar yadda Bukhari yake haddasana haddasana, shi ma wurin malaman su Bukhari ne yake bi. Sai dai in kai ka ɗauko ne ka ce rawahu Ibnu Jarir, amma Ibnu Jarir kuma ya ce rawahu wani a littafin wani, to ai su ne wani ɗin. Kai, Allahu akbar, garin daɗi na kusa. To ga mu gashi, ai ba magana garin daɗi na nesa, ga mu gashi kawai karanta za ka yi, ka zo ka bi dare kawai ka karanta. Za a zo a yi photocopy na muƙaddima, kowa ya je ya samu, ka je ka karanta muƙaddima. Ita kanta ilimi ce, muƙaddimar ita kanta ilimi ce. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi.